Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku su ne tuwon masara da kuma miyar ganye.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon masara, ana buƙatar garin masara da kuma kanwa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar ganye, ana buƙatar alayyahu, yakuwa, tattasai, tumatir, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, crayfish, ganda, nama, manja da kuma gyaɗar ƙamshi.
To, mun ce tuwon masara kuma da miyar ganye. Dama shi tuwon masara ana cin shi da miyar ganye?
Eh. Ita miyar ganye ana iya cinta da kowane irin abinci, sannan kuma shi tuwon masara idan kin duba ba wai mai kauri ake yin sa ba, so zai ta haɗu da miyar ganyen ne ya tafi kawai da santsinsa.
Eh. To Allah isa.
Amin.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni baƙuwar mu ta yau, ko kuma ma dai gaskiya ba baƙuwa bace ba, 'yar gida ce wadda za mu yi girkin tare da ita, ita ce Malama Hauwa Awal Sa'ad. Malama Hauwa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
To kamar yadda muka gaya masu kallon mu, za mu yi muku tuwon masara ne da kuma miyar ganye. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan tuwon na masara. Hauwa, ga dai abubuwa na gani, ga garin masara, ga ruwan me wannan?
Kanwa, ruwan kanwa ne.
To fa, duk a cikin tuwon?
Eh.
To yanzu da me za mu fara?
Yanzu talge za mu fara yi idan ruwan ya tafasa. Gashi ruwan ya fara tafasowa, so kafin ya ƙarasa tafasowa zan haɗa shi talgen.
Na ga ya fara tafasowa.
Bismillah. Na zuba garin, ba wai zan cika shi ba ne ba, ya danganta. Idan ya yi kaɗan sai in eh idan ruwan ya yi kaɗan sai a ƙara, idan garin ma ya yi kaɗan sai a ƙara.
Sai a iya ƙarawa kenan.
Ɗan ƙaro ruwa. To kin ga yadda talgen ya haka, babu guda-guda a ciki, sannan sai ki zo ki talgen ki da shi.
Kuma kin ga lura ya zama kamar kenan ma bai yi irin ruwa can sosai ba, kuma bai yi kauri ba, tsaka-tsaki kenan.
Bai tsaka-tsaki, saboda ai wannan ruwan yana da dama, in kika cika shi yayi ruwa da yawa zai zo tukunyar tayi kaɗan.
Eh, eh,
Sannan in kika sa shi kuma yayi kauri da yawa, tuwon zai yi tauri.
eh.
Da riƙe min wannan, ba na muciya.
Ko na rage miki wutar?
Kar ki damu.
Ta ɗan yi yawa.
Kin ga kamar yadda nake gaya miki, kin ga ya ɗan ƙaru, ba ni ruwa kaɗan.
Gashi ma kin ga Allah ya sa muna da ruwan ɗumi a kusa.
Kaɗan kawai ya isa. Yawwa. To riƙe min wannan. To shi wannan zan ta juya shi har sai ya haɗe jikinsa da ruwan da talgen. Kin ga yayi kamar ya fara yin ƙulalai, to in kika juya shi sosai ya juyu.
Zai zama cewa kin ga za a murje shi kenan.
Wannan ɗan guda-gudan duk zai haɗe jikinsa ma in ya dahu. Za ki bani kanwa, na sa kanwa sai in rufe shi.
Wato ita a cikin ruɗan kenan za a saka ta, ko in ce talge.
Eh ita kanwan ma kaɗan za a sa ta, saboda za ki ga likitoci ma suna yawan magana akan amfani da kanwa.
Eh,
Saboda ko masu hawan jini, ɗan wake ma da ake amfani da kanwa, za ki ga ko masu hawan jini ko wani abu haka ana yawan yin magana a kai. So kaɗan za mu sa haka, kin ga kanwan da talgen ya haɗe jikin shi,
eh. Bata ma nuna wani kala ba kenan.
alamun an saka ba. To yanzu za mu bar shi ya dahu.
Kin ga kenan hakan yana nufin idan ma dama ba dole ne ma sai ka saka ba kenan?
Kin san? Dama eh, gaskiya ra'ayi ne shi saka kanwa.
Eh.
Akwai wanda suke yi ba sa saka kanwa. To kuma kin ga bambancin shi wannan tuwon da tuwon semovita, shi wannan za a bar shi ya dahu sosai gaskiya.
Eh. To amma mu koma dai still kan kanwar. Ita me amfani, me take ɗan ƙara wa tuwon?
Za ki ji normal kisa idan kika ci tuwon masara za ki je masarar a bakinki.
Eh. Mm. Kana ɗan jin kamar gautsinta haka.
Yawwa. To shi wannan za ki ji yana santsi. Shi ne santsin da na gaya miki in aka haɗa shi da wannan miyar ganyen zai wuce kawai.
Eh. Gaskiya. Tabbas. To yanzu kamar tsawon minti nawa za mu bar shi ya ɗan dahu?
Zai yi kamar tsawon minti 6 haka zuwa 7.
To Malama Hauwa fa ina ganin kamar lokutan da ya kamata a ce ruɗan nan ko talge ya yi?
Ai lokutan da aka ɗiban masa ya riga ya yi.
Kamar su eh.
Ɗan ba ni muciya mu gani. Yawwa. To yanzu abin da ya rage mana tuƙawa ne.
Mm.
Kuma shi kin san ba a tuƙa shi a ƙasan wuta, amma a sauke shi a tuƙa zai yi ɗanye.
Mm.
Sai yanzu a haka ina juya kina zuba min gari.
Ko kuma in zubo miki da hannu zai fi ko? Amma dai bari mu gwada da hakan mu ga.
To zuba, zuba kawai. Juye shi kuma ƙara. To alhamdulillah. Yawwa. To ɗan kuma rage wuta kaɗan.
Yawwa can ƙasa ma kin ga yanzu take.
Sai ki rufe shi ruf. Abin da nake buƙata yanzu a kwashewar mara, cokalin da za a kwashe, sai ɗan man gyaɗa haka. Shi man gyaɗan zan shafa shi ne a jikin mara saboda in aka zo kwashe tuwon da yake yana da, saboda yana da ruwa-ruwa, in aka shafa shi ana ɗibo shi kawai sai ya sauka a cikin ledar.
Mm. Zai zama kin ga cewa zai hana shi kamawa kenan.
Yawwa, wanda ba sai an ɗauka an sa shi a cikin wannan ruwan ba, ya yi ruwa-ruwa.
A cikin ruwan ba, eh, an sake maidawa.
Eh. Ya danganta da irin malmalar da zaki. Idan babban malmala zaki, to kwanon kin ga yadda yake yauƙi.
Mm.
Shi kwanon da zaki saka sai ya fi haka sosai.
Kuma kin san ba ma kwanon kaɗai ba, hatta ita kanta ledar. Tunda za ki ga ledar ma eh yauwa girma girma ce.
Akwai babba akwai ƙarama. Eh. So ita kanta naɗe ledar akwai wanda zaki ga suna ɗaurewa, akwai wanda kuma zaki ga naɗewa suke.
Eh, akwai wanda kuma nannaɗewa kenan kawai.
To gaskiya ni naɗewa nake yi, kin gani?
Ni ma dai gaskiya na fi gane wannan, kawai ka naɗe ka ajiye shi gefe shi kenan.
Yawwa. Saboda garin zaman ɗaurin idan ledar ba mai kyau ba ce sosai
Za ta iya yagewa kuma kin ga ga zafin shi kansa tuwon ma.
sai ta yage. Ga zafin shi kanshi tuwon, ga yagewar leda, ga kuma ɓata ma dai lokaci gaskiya.
Tabbas. Yanzu kin ga kenan daga an gama mulmulawa mun gama tuwon masarar mu, sai dai mu tafi yin miyar ganyen gaba ɗaya.
Mun gama tuwon masaranmu. Ita kanta miyar ganyen ba? Eh.
To masha Allah. Inda yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku ita ce wannan miya ta ganye, kuma ita ma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga dai alayyahu, ga su kayan miya da dai sauransu. Hauwa'u, ita kuma yanzu ita ma sai a fara haɗa ta.
Gaskiya ne. To yanzu ɗan kunna wutar. To ba ni nama, ba ni ganda, sai kin bani cokali.
Ga
Yawwa. Ba ni kayan miya,
to fa da albasa zan fara da attaruhu, tattasai ko tumatir.
ba ni albasa.
To ga ta nan kusa da ke.
Shi baya albasa ba ta yawa a miyar ganye gaskiya.
Eh, dan ni ma na yi mamaki ai da na ga kin juye ta gaba ɗaya.
Da kika ga na juye ba, ba ta yawa.
Ga attaruhu kuma.
Ya danganta da yadda kike son miya. Idan kina so ta yi yaji za ki iya juyewa duka.
Za a zuba da yawa. Mm.
Amma ni gaskiya dai bana son miya da yaji sosai. Haka ya isa. So ba ni tattasai.
Mm.
To shi tattasai tunda bai kai attaruhun yaji ba, kuma dai da yanayin yawan miyar za ki juye shi.
Za a juye shi. Eh.
Ba ni tumatir. Tumatirin ya danganta. In kina so za ki sa, in ba kya so za ki iya bari, eh, ba sai an yi amfani da shi ba.
Mm. Za a iya bari ba sai an amfani da shi ba.
To ɗan ba ni mai ko ruwan nama tukuna.
To ita wannan miyar mai gaba ɗaya ce kenan ko yaya?
Ai idan dai kawai kika riga kika haɗa komai da komai,
Eh.
sai ki bar shi albasar, sai ki rufe ki bar albasar ta dahu da nama.
Eh.
Kin san shi laushin nama baya yawa. Sai ki bar shi ya kuma dahuwa.
Ko da a ce daman ka fara misali dafa shi ko in ce tafasa shi, so za ka iya.
Ai tafasawar dama ba za ki tafasa shi yayi irin lugub ɗin nan ba.
Eh.
Kuma daɗin daɗawa ma saboda gandar da ke ciki.
Mm.
Yanzu za mu bar shi ya ɗan turara. Sai ita albasa ba wani tauri ne da ita ba sosai kamar sauran abubuwan.
Mm.
Yanzu idan ya turara kayan miyan ya haɗe jikinsa da albasar, sai mu zo mu ci gaba da haɗawa kuma.
Mm. To kafin mu ɗora kuma kafin ita albasar ta yi, shi kansa kayan miyan na ga kaman grating ne ko jajjage.
Eh, jajjage ne. Za ki iya grating ɗin ma, amma
Mm. To amma kuma kamar irin kamar kaɗa shi ɗin nan ka ce komai ya yi laushi sosai fa.
a'a, gaskiya za ta haɗe, za ta koma kamar jan miya, stew kenan.
Eh.
Ba zai sai ganyen in ya haɗu da ganyen kika haɗa zai yi irin jagab ɗin nan a ciki.
Mm. Eh, kai kuma ba a so a ga irin kamar ya dafe kenan.
Ya dafe, ya haɗe, ya zama komai kansu ɗaya. A'a,
Eh.
ba za a bar shi ya ba za a markaɗa shi ya markaɗi ya yi laushi ga baki ɗaya ba.
To, na ga kin ga mun saka nama mun saka ganda.
Eh,
Za ka iya yin ta ba waɗannan abubuwan ko kuma za ka iya to fa.
ai har da ƙari ma. Za ki iya sa kifi irin fresh fish haka.
Mhm. Eh.
Za ki iya kuma sa irin su banda na kifi.
Eh.
Za ki iya sa su stock fish duka, duka za ki iya sawa.
Su stockfish, eh, su busasshen kifi duka.
Duka za ki iya sawa.
To amma ban ji kin ambato mutuniyata ba. Mm.
Kaza ita ma za ki iya sakawa. Sosai za ki iya sakawa.
Eh.
Amma dai combo ɗin gaskiya irin haɗawar ya fi ga nama, kifi, ganda gaskiya.
Mm. Eh. So maybe kamar in kana so ka sa kaza za ka iya kamar sa ta ita kaɗai kenan ba su sai ka saka su ba.
Ita kaɗai ba, eh, eh.
Ana ta son kai kika soyi.
A'a, ba son kai ba ne ba, duk za ka iya haɗawa gaskiya.
To yanzu kamar shi wannan za ka ba shi mintoci ne ka ce minti kaza ko kuma kawai dai kana duba yanda idan sun.
Kana yi kana duba saboda kin ga ruwan naman da muka saka shi zai ƙara shiga jikin naman da kayan miyan da albasar sai ya turara shi.
Mm. Eh. Eh. In baka da ruwan nama kuma fa?
In ba ka da ruwan nama za ki bari in kika rufe tururin da yake jiki da kuma ruwan da yake jikin kayan miyan shi zai tsuma shi.
Mm. Mm.
Amma fa gaskiya sai kin ɗan yayyafa ruwa saboda
Kenan shi ba kamar ƙara ruwa za ka yi da yawa kamar yadda ka saka ruwan nama ba.
a'a, ba za ki ƙara mata ruwa ba gaskiya.
Eh.
Saboda shi kanshi ganyen idan kika sa daga baya za ki ga ruwa yana tsatsafuwa daga jikinsa, za ki ga ta yi ruwa.
Mm. Tunda daman gaskiya shi ganye ai ruwa ne daman da an saka za ki ga cewa ya narke.
Yawwa. So idan kika zuba ruwa gaskiya za ta zama kamar romo-romo.
Eh. Wani abu dai daban ba miyar ganye ba.
Yawwa, gaskiya, gaskiya. Amma yanzu kin ga tururin jiki yana sauka, yana sauka, yana ƙara motse jikinsa.
Mm. To Hauwa fa ni yanda nake ɗan hango alamu. To amma kuma kin san wani abu mamaki ma?
A'a,
Ba mu saka sinadarin ɗanɗano ba mu saka kayan ƙamshi ba amma na fara jin ai ƙanshi.
za mu saka. Ai naman da albasar su za su sake ji wannan ƙanshin da ma kuma shi ƙanshin attaruhu da dai kayan miyan duka.
Eh. Tabbas haka ne.
Yanzu kin ga albasar ta dahu.
Eh.
Abin da ya rage mana yanzu, kin ga duk da ɗan ruwa a ciki dama ba sai ya ƙone ba. Kin ga albasar ta dahu.
Eh, kuma kin ga da kika ce ta dahu ma kuma ban ga ta irin dafe wannan lugub ba.
A'a, ai ba za a bata ta dafe lugub ba. In ta dafe lugub kuma ai idan kika zuba shi ganye-ganyen ba za ki gan alamunta ba.
Eh. Mm.
Wanda ki ganta da ɗan dahuwarta da kuma ɗan taurinta tsaka-tsaki dai.
Tabbas. Da ɗan taurinta tabbas.
Yanzu abin da za mu zuba mai, soyayyen manjan mu.
Eh.
Ba ni cokali.
Bari in baki wani yauwa.
Kika zuba, kika kimanta, sai ki fara juyawa tukunna.
Mm.
Ɗan riƙe min haka kar cokalin ya faɗi. Yawwa. Kin ga kamar da kaza a ciki, ke a haka zaki iya ci ma.
Tabbas, ai ba ma sai na jira an saka ganyen ba, amma kuma kin ga akalla zaka iya jira a saka ganyen saboda kin ga shi ma yanda yake da amfani ga lafiyar jiki.
Eh. Ɗan bani man kaɗan. Kuma ita ma miya zaki iya yin ta da man gyaɗa, ba lalle dole sai da manja ba.
Sai manja ba.
Amma dai da manjan gaskiya ta fi daɗi.
To amma in kana so zaka iya haɗa duka biyun?
Zaki iya haɗawa. So yanzu za mu sa, bani ɗan cokali. Yawwa. Citta, tafarnuwa,
Mhm.
sai curry shi ma ba wani, sai kuma gyaɗa ƙanshi
Mai yawa ba. Eh.
ita ma. To yanzu zan iya ce miki ƙanshin da kike ji ɗazu duk gangan ne.
Mm. Yanzu ne zan ji na gasken.
Yanzu za ki ji na gaskiya. Ga kuma crayfish
Shi ma daidai a ciki.
duka a ciki. Sai kuma sinadarin ɗanɗano. Ya danganta, kin san akwai masu girki da gishiri, akwai wanda ba sa yi da gishiri.
Eh, akwai kuma wanda
To idan baka girki da gishiri gaskiya sinadarin ɗanɗanon za ka ɗan sa shi daga da hujja.
ya wadatar gaskiya.
Yawwa, wadatacce za ka sa. Ɗan bani wani cokalin in miki wani abu kaɗan a nan. Ƙarami kawai.
Ƙarami?
Eh. To yanzu ɗan rage min wutan kaɗan. Saboda kin san abin da ya riga ya gama haɗuwa, yanzu kuma za mu ɗanɗana mu ji sinadarin ɗanɗanon ya ji. Yayi. Sai yanzu za ki bani, yayi sosai.
Kin tabbatar? Ai dole ki ce yayi saboda na ga da kika zo ɗanɗanon gurin naman kika ciro.
Yanzu za ki bani ganyen in zuba sai in haɗe shi gabaki ɗaya.
To kin ga dai ga ganyen alayyahu ga na yakuwa, wanne zan fara baki?
Alayyahu za ki bani.
To.
Ba duka za ki juye shi a lokaci ɗaya ba.
Mm.
Kina yi kina juyawa saboda kuma kar ki saka ganyen yayi yawa. Waje shi kayan haɗin yawa yawwa yawwa.
Eh. Ya zo bai fito yanda ya kamata ba.
Kina yi kina juyawa, duk da dai shi ganyen ruwa ne, idan ya turaru
Zai zama cewa ya koma ya motse kenan.
zai zama yawwa. Ya haɗe jikinsa da yakuwar da alayyahun da shi kayan miyan da nama da komai da komai, yawwa.
Da kayan miya da nama da gandar da komai da komai.
Yawwa. To yanzu sai mu rufe shi kuma. Sai ya turara, amma wutar kuma a haka za a bar ta a kaɗan ɗin shi can ƙasa.
A can ƙasanta daman, eh, ƙasa take.
Yawwa. To a haka za a bar shi sai ya turara sosai, sai kuma mu ji ya bambancin yake, daɗi ne ko ba daɗi ba ne ba.
Mm. Ki ce dai daga haka mun gama miyar, sai dai mu haɗu da ita a teburin ɗanɗane.
Mun gama miyar ganye. Gaskiya ne.
To masha Allah. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi Gwadabe, inda yau abubuwan da muka yi muku su ne tuwon masara da kuma miyar ganye. Gashi dai yanzu mun zo gurin da za a ɗanɗana. Hawa, ni wannan girkin naki ma dai, to kusan ni a idon ma bai wani ƙawatar da ni ba, balle har in ce zan ji irin ina so na ɗanɗana ɗin nan.
Eh, to ke bara dai ki ɗanɗana ɗin dai tukuna.
A'a, ai ni da ke duk za mu ɗanɗana. Yanzu abin da za a yi shine, kin ga, bari na yi haka, zubo mana miyar, ni sai na saka mana tuwon.
Na tabbatar dai kin ga duka ni da ke hannayenmu a wanke suke. Da haka yanzu bismillah.
Ke zan wa bismillah ai bismillah.
To fa, to bari in baki ke ki fara ci tun da ni zaki ma. Hawa, kin taɓa cin tuwon da layi?
A'a.
Baki taɓa cin tuwon da layi ba?
Eh.
To.
Yanayin tuwon ne muke kama da shi duk da ban san ya yake ba ko kuwa a'a santi kike yi?
Ba santi nake yi ba. Shi tuwon da layi tuwo ne wanda aka fi samun shi a Maiduguri. Mutan Maiduguri su suka fi yin shi. Kuma bari dai in sa loman ƙarshe ɗin tukunna.
Kuma bai baki ƙarasa ba.
Tuwo ne da yake da laushi, yake da kuma sulɓi. Sannan ban san dai ya zan kwatanta miki ba. Na so a cikin taɓa cin shi, amma waɗanda masu kallon mu su san wannan tuwon za su gane me nake nufi. To da na ɗauko tuwon nan ina buɗe shi farko na yi tunanin kamar akwai wani tuwo tuwon ɓula shi kuma da acca ake yin shi. I thought shi ne, kin gane da ina buɗe shi yanda ya bani haka kalansa da komai.
Eh, na san wannan. Eh.
To amma kuma da na kai baki sai na ji shi kuma kamar tuwon da lai. Don haka yanzu
Ya fita daga tuwon masara ya koma kamar tuwon bula a ido, a
a baki kamar tuwon da lai. Kin ga that means cewa yayi daɗi kenan ko bai daɗi ba masu kallo? To amma kin ɗanɗana ke kanki kin ji?
Na ɗanɗana.
Yanzu in na ce a cikin maki 10 ki bawa tuwon nan da miyan nan maki nawa zaki bayar?
Maki 8.
To fa masu kallon mu, wannan shine ƙaƙa ƙara ƙaƙa ake cewa dai ko me? To yanzu na ce ni kuma maki 7 fa.
Ya danganta saboda tun kafin ki ci kin yi
Eh. Na yabe shi har na kwatanta shi da wani tuwon kenan.
Yawwa, kin yi santi.
To shi kenan. Hawwa'u, abinci fa yayi daɗi sosai.
Na gode.
Amma fa ba san tunai ba. To Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin ya
Ai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin babban baƙo tamu, ba baƙuwa bace ba, yar gida ce ta wannan lokaci, wato Hauwa Awwal Sa'ad. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.